تأملت علم المرتضين أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب به أمم من سائر العجم والعرب.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yan uwa masu kallonmu a wannan farfajiya mai albarka na darasin fiƙihun Malikiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a ci gaba da wannan darasi a wannan littafi mai albarka na Irshadus Salik. A halkanmu na baya mun tsaya a cikin fasali na tartibul fawa'id, jeranta sallolin da suka wuce suka bar mutum. Muka ce yadda suka bar shi a jere ya yi su a jere wajibi ne, amma tare da tunawa. Kuma sallah biyar ko ƙasa da biyar dole ne mutum ya fara yin ta kafin ya yi wanda lokacin ta yake nan. Har ma muka ce idan mutum yana cikin yin sallah ya tuna da wasu salloli da bai yi ba a baya, in dai ba su wuce sallah biyar ba, to wanda yake ciki ta ɓaci, dole ya bar ta sai ya yi su sannan ya zo ya yi ta. To yau za mu ɗaura a kan ainihin karatunmu. Wancan karon mun tsaya a inda muka ce wa mutawaliyataini majhulatai al'aini was sabqi. Idan mutum ya bar wasu salloli biyu a jere amma ya jahilci ainihin su wa'inne ne, kuma ya jahilci wacce ta riga, sittan sai ya yi sallah shida. Shi ma dai kazalika kamar wancan na baya, zai maimaita wacce ya fara da ita. Ya fara azur ya yi la'asar, kagan azahar da la'asar ne ya samu. In la'asar da magaruba ne, ɗaura magaruba. In magaruba da isha ne, ga yayi isha. In isha da asuba ne, ga yayi asuba. In asuba da azahar ne, ga yayi azahar. Kagan yayi sallah shida a jere, ya maimaita da wacce ya fara, kaga kowace ce da mabiyarta ya samu. Wali thalathin, idan kuma sallah uku ne a jere ya jahilci wacce ta riga kuma ya jahilci wa'anne ne, saba'an sai ya yi sallah bakwai. In ya yi sallah bakwai a jere ya maimaita da bi da ya fara da su, shi ma kaga ya samu. Warabi'an, in sallah huɗu ne ya bari a jere bai san wa'anne ne ba kuma bai san wacce ce a farko ba, samaniya sai ya yi sallah takwas. Misali ya yi azur, la'asar, magaruba, isha, asuba, sai ya sake azahar, ya sake yin la'asar, ya sake yin magaruba, kaga koma wa'inne ne a jeren ya same su. Wa khamsan, idan kuma sallah biyar ne ya bar su a jere bai san wa'inne ne ba, tis'an sai ya yi sallah tara. In yi guda tara, ko ma wa'inne ne ga sunan a jere ya same su. Wannan tsarin ramakon sallan da mutum ya bari a jere amma bai san ainihin su ba, bai san wanda ta riga ba kenan. Wa ma la yuhsihinna, sallolin da mutum ba zai iya kidaya adadin abin da ya bari ba, yusalli sai ya ta yin sallah, ya ta yin sallah, hatta ya ghaliba ala zannihi bara'atuhu, har sai kubutan wuyan shi ya yi rinjaye a bisa zaton shi, ma'ana har sai a zaton shi ya ainihin rinjaye, ya rinjayar da cewa zaton shi ya rinjayar da cewa yanzu kan ko sallah nawa ake bin shi ya kuɓuta ya biya. In ya kai ga wannan halin shi kenan. Amma matuƙar in dai yana zaton iya adadin abin da ya ɗin nan ba zai biya abin da yake kan shi ba, to ya ci gaba da yi har sai ya samu ainihin ƙarfin zato ko rinjayen zato a bisa kubutan ainihin zimman shi. Wala yumna'ul qada'u, ba a hana rama sallah ba fi waqti karahatin, a lokacin karhanci, lokacin da aka karhanta yin sallah, kamar bayan la'asar, kamar bayan sallan asuba. In dai sallan farilla ne baka yi ba, ba a hana ka yi a wannan lokacin ba. Wala fi gairihi, ba hana rama sallah cikin wani lokacin da aka karhanta, kamar lokacin da aka haramta yayin hudowar rana Ko yayin faduwar rana, duk ba a hana yin ainihin ramuwan sallah a wannan lokacin ba. Wa tariku salati, mai barin sallah, tahawunan, in saboda wulakanci ne kawai ya bar sallan, ya san sallan farilla ne a kan shi, amma kawai da gangan don wulaƙanta sallan ya ce ba zai ba. Li khuruji waqtiha, har ya kai ga saura wa ya kai ga ainihin fitar lokacin sallan allaruri, lokaci daruri, yudrabu, to wannan mutumin za a mai duka, wa yuhaddadu, za a mai gargaɗi, za a mar tahdid, alkawari na narko, ba da amrihi salasan. Wannan gargaɗi da duka din zai zo ne bayan an umarce shi salasan, so uku. Fa in fa'ala, idan da aka umarce shi ya aikata sallan, ko kuma da aka mar wannan ainihin gargaɗin ya aikata, ko da aka dake shi ya tashi yayi, an wa'ada, ko yayi alkawarin zai yi, shi kenan sai a bar shi. Amma fol mashuhur, mashuhurin magana ya nuna cewa in dai lokaci ya ƙure yadda ko da an bar shi ba zai iya samu sallar ba, lau qala ana af'alu, ko da ya ce a bar ni zan aikata, yuqtalu, za a kashe shi. Wa illa, to wannan wa illa din muta'alliqin shi na fa in fa'ala aw wa'ada ne. Wa illa, idan ya ƙi ya tashi yayi kuma ya ƙi yayi alƙawari, to ƙutila, za a kashe shi haddan, a matsayin haddi kenan, tunda ba wai yana musun sallan ba wajibi ba ne, kawai tahawun ne, wulaƙanta sallan ne yasa ya bari, sai mu ce wannan kashe shin ya zama haddi kenan na ƙin wannan sallan da yi. Wajahadan, idan kuma da musu ne, ya musa ma sallan ba wajibi ba ne, shi yasa ma shi ba zai yi ba, to yanzu a nan za a kashe shi, kuma kufuran za a kashe shi a matsayin kafiri ne, tunda ya musa abin da ainihin aka san wajabcin shi darura a cikin addini, abin da kowa ya san wajibi ne ya musa, kamar ya karyata Alkur'ani kenan, ya zama kafiri, za a kashe shi a matsayin kafiri. Wa tukrahu salatu, an karhanta yin sallah fi muta'abbadatil kuffari, a guraren ibadan kafirai, inda kafirai suke ibada, kamar irin su coci, irin su a gidansu inda suka killace suke ibada, mutum ya je ya yi sallah irin wannan gurin makaruhi ne. Wal mazbalati, haka nan da juji inda ake zubar da shara. Wal majzarati, da mayanka, kwata, duk makaruhi ne yin sallah irin wa'annan guraren. Wa qari'ati tariqi, da tsakiyan kan hanya. Tsakiyan kan hanya, mutum ya je ya tsaya tsakiyan kan hanya inda ake bi yayi sallah makaruhi ne. Wal maqbarati, makabarta, alqadimati, tsohuwar makabarta, mutum ya je yi sallah a ciki makaruhi ne. Wakila, amma an ce mutlaqan, sake ba ƙayyadewa, ma'ana makabarta kowace iri ne ma sallah a cikinta makaruhi ne. Wal hammami, haka nan da ɗakin wanka, mutum ya yi sallah a ciki makaruhi ne, illa an yakuna mawdi'an Tehran masturan, sai dai idan ya zamo gurin da zai yi sallah ɗin a ɗakin wankan guri ne mai tsarki, masturan, abin suturcewa, to wannan kan zai iya sallah tun da ya tabbatar da tsarkin gurin. Waddaril makasuba, gida abun kwacewa, gidan da wani ya yi ƙwace, ka san gidan na zalunci ne, ƙwace aka yi, mutum ya yi sallah wannan gida makaruhi ne. Wal hajari, haka nan Hijiru Ismail, mutum ya je inda aka killace a jikin ɗakin Ka'aba ɗin na ake cewa Hijiru Ismail, ya yi sallah a cikin wannan gurin makaruhi ne. Wal Ka'abati, haka nan ɗakin Ka'aba mutum ya yi sallah a ciki makaruhi ne. Wa ala zuhariha ashaddu karahatan, a bayan ɗakin Ka'aban mutum ya hau kan ɗakin ɗin ɗakin Ka'aban ya yi sallah, wannan ya fi tsananin karhanci ɗin, ma'ana karhancin shi har ya fi mutum ya yi a cikin ɗakin Ka'aban. Wakila bi ibahatin nafilati, amma an faɗi da halascin nafila fiha cikin ɗakin Ka'aba ɗin, dunal faridati, banda farilla, inda nafila ne ya halatta yi a cikin ɗakin Ka'aba. Wa yushtaratu taharatu mawdi'aha, an sharɗanta taharatu mawdi'iha, tsarkin gurin da mutum zai yi sallan, ka thawbi, kamar tufafin da mutum zai yi sallan, duk sharaɗi ne ya zamo mai tsarki. Idan mutum ya zo zai yi sallah, yadda jikin shi zai zama mai tsarki, haka nan sharaɗi ne gurin da zai yi sallan da kuma ainihin tufafin da zai sa yi sallan duk su zama mai tsarki. Fa in sataran najasata, idan ya rufe najasa Bima la yuharrikuha, da abin da yana sallan ba zai motsar da abin ba, yayi sallah akai, sahat, sallan shi ta inganta, ta yi. Kama law kanat fi tarafi bisadin, kamar yadda a ce najasan tana gefen shimfiɗa, wa salla alal ukura, sai yi sallah a ɗaya gefen, ga najasan a can gefen shimfiɗan, shi kuma ya zo gefe mai tsarkin ya yi sallah, to shi ma in dai baya motsa wannan shimfiɗan guri mai najasan ya motsa, sallah shi ta yi. Wa shamsu la tutahhiru, rana ba ta tsarkakewa. Misali, gurin da najasa ya taɓa, ko da rana ta busar da gurin, wannan najasan yana nan bai tsarki ba. Wa yufa, an yi afuwa, an yasiri, daga sassauƙar ma'adal akhbasaini, abin da ya waninci najasan nan guda biyu da suke fita a ƙofar dubura da ƙofar zakari. Banda wa'annan, dukkan sauran najasa, ko ruwa ne, ko ainihin ruwan gyambo ne, ko ɗiwa ne, ko jini ne, duk an yi sauƙi. Sauƙin da aka yi, wa huwa ƙadiru dirhami, shine gwargwadon dirhami. In dai bai wuce girman dirhamul bagali ba, an yi sauƙi. Fadunahu, ko ƙasa da wannan dirhamul bagali ɗin. Dirhamul bagali, in ka duba kafan alfadari, kafan shi na gaba, za ka ga wani tabo kaman kwabo. To in dai jinin bai wuce wannan ba, an yi sauƙi, mutum zai iya sallah da shi. Amma banda fitsari, banda bayan gari, su ne al'akhbasain. Waya tsuhurul mahallun najisu, guri mai najasa yana tsarkaka, bin fisalil gusalati, da rabuwan ruwan wankewan, gairi mutagayyiratin, ba abin jirkitawa ba. Idan najasa ya taɓa guri, idan ka zo wankewa, dole sai ka wanke, ka wanke, ka wanke, har ya zama ruwan da kake wanke wanda ka zuba ka matse shi, kaga babu alaman najasan a cikin ruwan, ruwan bai canza ba, to sannan gurin yayi tsarki. Faslun, rabewa kenan. Sujudu sahawi, sujadar rafkanuwa, yujzi'u, yana isarwa, an tarki sunani, daga barin sunnoni a sallah. Idan mutum ya bar sunnoni a sallah, in yayi sujadar rafkanuwa a maimakon wannan sunnonin da ya bari, shi kenan ya isar masa, ba za a ce wai ko sallar ta ɓaci ko sai ya zare wannan raka'ar ba. Wa huwa, shi sujadar rafkanuwa, liziyadati, domin daɗi, idan mutum ƙari yayi, ba da salami, zai sujadan bayan sallama ne. Walin naƙasi, idan ragi yayi kuma, au ijtima'ihima, ko kuma haɗuwan ragin da ƙarin, yayi ragin yayi ƙarin duk a cikin sallan, qablahu, zai sujada kafin sallama. Wannan shine ƙa'ida. Zai auna ya gani abin da yayi, in tsantsan ƙari ne zai sujada bayan sallama, in tsantsan ragi ne zai sujada kafin sallama. Hakanan in tsantsan ragi da tsantsan ƙari ne, shi ma zai sujada kafin sallama. Hakanan ma in yana shakku wajen ragi ɗin ko yana shakku wajen ƙarin, zai yi ba'adi. Hakanan in yana shakkun ƙari kuma ya tabbatar da ragi, shi ma ƙabli zai yi. Hakanan in yana shakkun ragi ya tabbatar da ƙari, shi ma dai ƙabli zai yi. Yana shakkun ainihin ƙari ya tabbatar da ragi, duk dai ƙabli zai yi. A cikinsu inda zai yi ba'adi guri biyu ne kawai, inda ya tabbatar da ya yi ƙari ko yake shakkun ya yi ƙari. Amma matuƙar inda ya ba'adi da ƙabli suka haɗu, kowace ce yake shakku, kawai ƙabli zai yi a wannan gurin. Wala ya takarraru bi takarrurihi, baya maimaituwa sujadan da maimaituwan abin da ya janyo sujadan. Wa yurimu lillataini ba'da salami, zai yi harama ga sujadu da zai yi na bayan sallama tun da ya fita a cikin sallah. Wa ya tashahadu, sai ya yi tahiya, wa yusallimu, ya yi sallama. Wannan shine tsarin ba'adi kenan. Wa man saha anhuma, wanda ya rabkana daga wa'annan sujada na ba'adi din, fa'alahuma, ya aikata su, mata zakara, duk lokacin da ya tuna. In dai mancewa ya, duk lokacin da ya tuna kawai ya aikata. Wa hal yatashahadu lillataini qablahu, shin zai yi tahiya idan sujada qabli ya kama shi, ko kuma in qabli ne babu tahiya, tahiyan sallar mata wadatar? Qaulani, shine aka yi magana biyu. Fa in saha anhuma, idan mutum ya rabkana daga barin sujada qabli bai yi ba, fa'alahuma ba'dahu, idan bayan yayi sallaman ya tuna, ya aikata su bayan sallaman in dai lokaci bai yi tsawo ba. Fa in dalal faslu, idan rabe tsakanin yayi tsawo, aw in taqadat taharatuhu, ko kuma alwalan shi ya karye, Faƙila tabdulu, wasu malamai suka ce shi kenan sallah ta ɓaci. Waƙila la tabdulu, wasu suka ce a'a, sallah ba za ta ɓaci ba dan barin ainihin sunnoni a sallah. Illa an ya turuka fi'ilan, sai dai idan ya bar wani aiki muhimmi da ya ƙunshi sunnonin da suka kai kaman guda uku, kal julusil awwali, kaman zaman farko ya bari. Kaga zaman farko zaman sunna ne, tahiyyar sunna ne, lafazin tahiyyar ma wani kauli sunna ne. Kaga tun da ya bar wannan, ya bar wajen sunna uku, to a nan in lokaci ya yi tsawo sai a ce sallah ta ɓaci. Wayar ji'u tarikuhu, wanda ya bar zaman tsakiya zai dawo ya zauna, malam yastaqilla alal ardi, matuƙar bai cirata akan ƙasa ba, ma'ana matuƙar bai tashi ya bar ƙasa ba ya tuna, to zai dawo ya zauna ko da ya yunkura ko ya miƙe. Fa in ada ba'dahu, idan ko ya dawo bayan ya riga ya miƙe ya tsaya sannan ya dawo, baɗalat, sallar shi ta ɓaci, fil asahi, a cikin magana mafi inganci. Duk da dai akwai wasu maganganun su ma ingantattu ne da suka tabbatar da ko da mutum ya miƙe sannan ya tuna wajen zama ne ya dawo, sallar shi bata ɓaci ba. Illa an yarji a sahiyan, sai dai idan ya dawo ne da rafkanuwa, au jahilan, ko da jahilci, shi bai san ma haka ba ne sai da ya dawo sannan aka gaya masa ko bayan ya gama sallan, to wannan za a karɓi hanzarin shi na rafkanuwa ko na jahilci ɗin nan. Wa amal arkan, amma rukunai, fala yujzi'u illa al-ityanu biha, baya wadatarwa mutum yayi wani sujada sai dai zai ke da ita. Duk rukuni idan mutum ya bari a sallah, to ba hanyar da zai biya gyara wannan sallan sai dai ya kawo wannan rukunin. Malam ya fut mahallu talafi, matuƙar dai bagiran riska bai kauce ba, ma'ana in dai akwai ainihin yadda zai yi ya riska, ma'ana bai yi nisa ba, bai gama wannan raka'ar ya shiga raka'an gabanta har ya yi ruku'u ba, to yanzu dole zai dawo ya gyara wannan farillan da ya bari. Fa in fata, idan a mahalli na riska ya riga ya kubuce, baɗalatin raka'atu, wannan raka'ar ta ɓaci, sai ya zare ta ya mai da raka'an da yake cikin nan ita ce wannan a maimakon wannan raka'ar bayanta. Wa man zakara fi akhiri salatihi sajdatan, mutumin da ya tuna da wata sujada a ƙarshen sallan shi, la ya'lamu mahallaha, bai san inda sujadar take ba, ya gama sallah sai ya tuna shi fa akwai wata sujada da bai yi ba, amma bai sani ba a wace raka'a ce. To yanzu yadda zai yi, sajada, ma zai yi sujadan. In yayi sujadan, kagan a wannan raka'a ta ƙarshe ce, ga ta yayi ta. Sannan wa ata bi raka'atin, ya dago sai ya ka raka'a guda cikakkiya. Kaga in a wata raka'a ce a rakawoyin baya raka'a ta ɓaci, ya zare ta, ga raka'ar ya kawo, kaga ya zama ya ɗebe shakku kenan. Wannan shine fatawan da ya zo inda Ibn al-Qasimi, a wajen Abdurrahman ibn al-Qasim. Wa qala Ashabu, Ashabu shi ko da aka kai mar wannan fatawa ya ce abi raka'atin faqat, ya ce ba buƙatar yin wata sujada, kawai zai kawo raka'an ce kaɗai. In ya kawo wannan raka'ar, ko ma a wace raka'a ce, ga raka'a guda ya yi ta, kaga ya samu kenan. Wa fi kauniya min al-akhirati, amma a cikin kasancewan wannan sujadan a raka'an ƙarshe ne ya tabbatar, yasjudu, kawai zai sujadan ne, la gairu, babu wani abin da zai yi, tunda a raka'an ƙarshe ne. Kuma yanzu shi ma gashi ne yana zaune a raka'an ƙarshe, za mu ce kawai yayi sujadan shi kenan. Wa man jahila kam sallah, wanda ya jahilci adadin abin da ya sallata, yana sallah sai ya tsaya yana tunanin ni raka'a na nawa nake ciki ne. To yanzu a nan sallah a bana, sai ya gini alal aƙalli, a bisa mafi karanci. In yana shakkun uku ne ko huɗu, sai mu ce ya batta a ukun sai ya ɗaura na hudun. Fahimtar kal fatiha ta, idan mutum ya bar karatun fatiha min raka'atin, a wata raka'a a sallah, a jiza'ahu sujudu, in yayi sujada a maimakon wannan karatun fatiha yayi, alal ashhari, a bisa magana mafi shahara. Duk da dai akwai wasu maganganu mashahurai wanda suka nuna cewa dole ne a yi fatiha a kowace raka'a, maganan da ya fi shahara shine sallar shi ta yi. Illa an takuna suna'iyatan, sai dai idan sallar dama mai raka'a biyu ce, to wannan sallar ba zai ba, ta ɓaci, tabdulu, wannan sallar za ta ɓaci, ala qaulil qadi, a bisa faɗin wannan alƙabi ɗin. Fa in taraka takbiratul ihram, idan mutum ya bar kabbaran harama, ibtada'a, ya sake sabuwar sallah tun farko ma sallar bata ma kullu ba. Wal mu'tammu, mai koyi da liman, yuhrimu, da ya zo ya kabbaran harama, wa yudriku, a yuhrimu, zai kabbaran harama, Wa yudriku, ya riski liman, malam yarka imamuhu, matuƙar limamin shi bai yi ruku'u ba, ya zo ya yi masa ya yi kabbaran harama ya samu liman, ko da bai riski karatu ba, sallan shi ya yi, ya samu wannan raka'ar. Wakila, wasu malamai suka ce a ko liman ya yi ruku'u malam yarfa, matuƙar liman bai ɗago ba, zai samu wannan raka'ar. Fa in adraka raki'an, saboda haka idan mutum ya riski liman yana cikin ruku'u, fa amkana, yayyu gare shi, an yuhri mai haraman, wa yudrika, ya riski limamin, qabla raf'ihi, kafin ya ɗago kanshi, sahat, sallah ta yi. Wa ba da raf'ihi, amma idan ya zo ya riski liman bayan ya ɗago kanshi daga ruku'u, as-sahihu, ingantaccen magana shine annahu yabtaju, cewa shi zai fari sabuwa wannan raka'ar da ya riski liman ya ɗago a ruku'unta bai same ta ba. Wakila, amma wasu malamai suka ce in kabbara lin ruku'i, in dai ya yi kabbara lin ruku'i ga ruku'u, misali da ya zo kabbaran haraman ya yi ta amma zuwa ga ruku'u, to maza ya zarce a sallan shi ci gaba, amma wa'a da ya sake wannan sallan ijaban a matsayin wajibi, tunda kaga kamar ya bar kabbaran harama kenan. Wa qala Ibn al-Majishun, Ibn al-Majishun ko ya ce a istihbaban, zai sake a matsayin mustahabi ne, tunda ba mamaki wannan kabbaran yayi ta da niyan kabbaran harama ne. Wa yasjudu mu'tammu, mai koyi da liman zai sujada li sahwi imamihi, domin rafkanuwan limamin shi. Idan limamin shi ya rafkanuwa, shi ma zai sujada, ko da bai riski rafkanuwan ba, ko da bai rafkanuwan tare da limamin ba. Fa ammal masbuqu, amma masbuki wanda aka riga aka ainihin fara sallah baya nan, in sajada imamuhu qabla salamihi, idan limamin shi ya sujada qabli, sajada ma'ahu, zai sujadan tare da shi. Wa qama lil qada'i ba'da salamihi, sai ya miƙe don ya rama sallan shi bayan sallaman liman. Wa in sajada ba'da salami, idan kuma limamin shi ya sujada bayan sallama, lam yasjud ma'ahu, ba zai sujadan tare da shi ba, tunda shi kaga bai sallama ba. Sai dai wa hal yaqumu lil qada'i ba'da salami min salati? Idan ba'adi ya kama limamin masbuki, masbukin zai miƙe don ya ramo abin da yake wuyan shi ne bayan liman ya yi sallama kan yayi ba'adin? Aw min sujudi, ko dole sai ya jira liman ya gama ainihin ya yi sallama daga sujada ba'adin sannan ya miƙe? Shine ƙaulani, aka yi ƙauli biyu. Wani ƙauli daga liman ya yi sallama a sallah ka miƙe ka ciko abinka, ka bar su su yi ba'adinsu. Wani ƙaulin kuma ya nuna cewa dole ka jira sai an gama ba'adin sannan ka miƙe ka ciko sallarka. Wa yasjudul mutammu, mai koyi da liman zai sujada ba da qada'ihi, bayan ya ramo abin da ake bin shi, sai sujada ba'adi idan ba'adi ce ta kama kenan. Wal imamu, liman, ya hamilu, ya ɗauke sahawal mu'tammi, rabkanuwan mai koyi da liman. Wa fi ta'ammudi tarki sunnatin bis sujudi wa adamihi qawlani. An yi magana biyu cikin ganganta barin sunna, cewa mutum zai sujada ko kuma babu sujada, sujada na rafkanuwa ne. Da gangan mutum yana sallah ya bar abin da in an bari za a yi sujada ƙabli misali, to yanzu tunda da gangan ya bari zai sujada ko ba zai yi ba, shine aka yi ƙaulani. Wala sujuda li tarki fadilatin, babu sujada domin barin mustahabi, da mutum ya bar mustahabi a sallah ba sujada. Wa amduhul kalama, gangantawan shi magana, ma'ana mutum yayi magana da gangan a sallah, la li islahiha, kuma maganan ba na gyaran sallah ba ne, mubdilun, mai bata sallah ne. Wa in kalla, ko da ya karanta, ko da harafi ɗaya ne da gangan mutum ya faɗa, sallar shi ta ɓaci. La lisawihi, amma banda domin rafkanuwan shi, idan domin rafkanuwa ne wannan baya ɓata sallah, illa an yaksura, sai dai in yayi yawa shine zai ɓata sallah, har ya fidda shi a sifan sallah, wannan ya ɓata sallah. Wa su'alun, tari, wa udasun, da atishawa, wa galabatul bukai, da rinjayen kuka, ana sallah mutum yana kuka har kuka ya rinjaye shi, wayannan duka idan ba su yi yawa ba, ba sa ɓata sallah. Wa yubdiluha sahawul hadasi, rafkanuwa na kari yana ɓata sallah. Misali mutum ya manta da sallah yake, kawai ya rafkana sai ya kari, to yanzu wannan karin duk da ba dan gangan yayi ba, sallah ta ɓaci. Wa galabatu, da mai rinjayen ainihin kari din, misali Yana cikin sallah kawai sai kari ya rinjaye shi, ya ji alwalan shi ya warware ba da niyyarsa ba, ya yi ya riƙe ya gagara, to duk da haka dai tun da ya warware sallan shi ya ɓaci. Walƙaƙatu, ƙirƙirewa da dariya yana ɓata sallah, lattabassumu, amma banda murmushi baya ɓata sallah. Wa hal yasjudu lahu, shin zai sujada idan mutum yayi murmushi a sallah ko kuma babu wani sujada a kan shi? Ƙaulani, shine aka yi magana biyu. Wasu suka ce sai ya yi sujada, wasu suka ce ba komai don murmushi. Wata nahanuhu, gyaran murya, in zahara minhu maqadi'ul hurufi, idan dai ma'ajiyan harufa, mayankan harufa, inda ake ajiye harufa ainihin ya bayyana minhu daga gyaran murya ɗin, fakal kalami, ya zama kamar magana. Mutum yana gyaran murya, amma da za ka ɗauki takarda za ka yi rubutawa, misali yana cewa aham aham, kaga alif ha babba mim zai rubutu, akwai maƙadiyar huruf a ciki, sai mu ce sallan shi ya ɓaci, kamar mutum ya yi magana ne da gangan a sallah. Wa illa, idan kuma da rafkanuwa ne, shine fakal kalami ɗin, idan da rafkanuwa ne zai sujada, idan da gangan ne sallan shi ya ɓaci kamar dai wajen magana. Wa illa, idan ku babu maƙadiul huruf a cikin gyaran muryan, fala, wannan baya ɓata sallah. Walau taba'ada, da ku zai yi nisa shi wannan gyaran muryan, walau taba'ada, da gyaran muryan zai yi nisa, bi haisu bagiran da yugayyiru nazmar salati, zai cirkita tsarin sallan, tsabar gyaran muryan har ya zamo tsarin sallar tashi ta rikice, mutum ya gani zai kamar ba sallah yake ba, to abdalaha, wannan gyaran muryan ya ɓata sallah. Wa in wajaba, kuma fa ko ya wajaba, ko da a ce muryarka ba za ta fito sai ka yi gyaran muryan, in ka gama sallah kam ta ɓaci, dole ka sake. Faslun warru'afu, haɓo, in kana qabla aqdir rakati, in kafin mutum ya ƙulla raka'a guda ne, ya fara sallah kafin ya yi raka'a guda sai haɓo ya zo mara, sai ya duba ya gani, wa in amkana tamadi ma'ahu, idan zai yiwu ya zarce a sallan shi tare da haɓon, maza ya zarce. Misali ɗan jinin kaɗan kaɗan ne ya tsatsafo har ya gama sallah baya jin jinin nan zai ɗisa ko ya fito, to yanzu ya ci gaba da sallan shi kawai. Wa illa, idan ko ba zai yiwu ya ci gaba da sallah tare da wannan haɓon ba, qada'a, ya yanke sallan, waga salar dama, ya yanke sallan in ainihin, wa illa, idan ainihin ba zai yiwu ya zarce tare da wannan haɓon ba, faɗa'a, ya yanke sallan. Idan ya yanke, waga salar dama, sai ya je wanke jinin, bi makanin mumkinin, a gurin da zai yiwu ya wanke, ƙaruba, da yake kusa. Kaga ba zai je guri mai nesa ga na kusa ba, in dai zai yi ya tsaya a guri na kusa din ya wanke jinin. Wa in kana ba da aqdin raka'ati, idan bayan ya riga ya kulla raka'a ne haɓon ya zo mar, ya fita ya je wanke jinin nan, in ya dawo bana, ya yi gini akan abin da ya samu na sallan shi. In ko bai kulla ko raka'a ɗaya ba, dama mun ce yanke, in ya dawo zai sake sabon sallah ne. Fa in kana imaman, in ya zamo shine limami, ustuhibba, an so, an yastakhlifa, ya sa halifa kafin ya fita, kar ya bar jama'a haka. Haɓo ya zo mar, in ya riƙe hanci sai ya ja hannun wani ya saka, sannan shi ya fita. Amma ko bai ja hannun kowa ba ya fita, sallar shi ta yi. Ka galabatil hadasi, kamar rinjayen kari, yana cikin sallah sai kari ya rinjaye shi, ya ji alwalan shi ya karye, to shi ma ana so ya ji hannu wani ya saka kafin ya fita. Falau atammu furada, da za su cika sallan su a ɗaiɗaice, yana fita kowa ba a sa limami ba, kowa ya cika sallan shi, jaza, sallah yayi, illa fil jumu'ati, sai dai idan a juma'a ne, fa yajibul istikhlafu, yana wajaba dole ya sa ainihin halifa kafin ya fita. In bai saka ba ma dole su sai sun tura halifa, dan juma'a ba a yin ta mutum ɗaya. Alhamdulillah, za mu takaita a nan saboda lokacinmu ya yi, sai halkan mu ta gaba. Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
تأملت علم المرتضين أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب به أمم من سائر العجم والعرب.
سفينة كيف يفتى.